Maganar da nake maki yanzu, a wata jiha muna da case ɗin uba da uwa, ita ta amince kai mata kishiya, 'ya'yanta ta ban mashi yana amfani da su. Wace ƙazanta ta wuce wannan? Ko kuma ya zaki ki ce ita da ta yadda aka yi ma 'ya'yanta, ina za ta je ta kai kuka tunda ita ta yadda? Saboda haka abin, Hajiya Zainabu, ya wuce yadda kike zato. Huskokin ɓannat sun yi yawa. So doka da suka aiwatar, eh, tana da kyau, mun gode. Ko kuma ki je makaranta, da ƙyar iyaye sun ƙoƙarta yarinya ta tafi makaranta, Allah ya mata sura, ta ma rihe kanta, amma malami ya ƙyallaro ya nuna in bata ce wani abu ba, ba zai ce komai ba. So ɓannan in kika kama neman ta, sai kiga abin dambun ya yawa, bai jin mai. Wasu dokokinmu na ƙasan nan da in kika biye masu ma sun ce ai mace cin zarafi, ko kuma a ci zarafinta, ko kuma in an ci zarafinta ƙaramin laifi ne, amma in an ci zarafin ɗa namiji babban laifi ne. Mun yi shekara fiye da 20 muna gaya ma gwamnati, muna gaya ma majalisu, muna gaya ma iyayen ƙasa cewa in ba an tashi tsaye ba, wanda duk ya yi aka hukunta shi, ya ga an hukunta shi, ko kuma aka yi hukunci mai tsanani, to fa ba za a bari ba.
Akwai sauran aiki a wannan aikin da ke so in ce, duba da cewa ilimi dai shine ginshikin komai, zan ce, da fahimta a zamantakewa, musamman ma a rayuwa ta yau da kullum. Sai gashi kuma ilimin mata na fuskantar wani taskaro, barazana ƙwarai kuwa, duba da cewa yanzu idan muka duba yawan rashin tsaro da ake fuskanta, sai ci ga makarantu an ji an fi ɗiban yara mata. Ba kya ganin wannan ma zai kawo mana cikas a ci gaba a matsayin ƙoƙarin da ake na kawo mata wani matsayi?
Ai Hajiya Zainab, ba cikas zai kawo, ya kawo cikas. Rajin da muke cewa ya faru tun daga lokacin da mu muka fara aiki, kuma kafin mu akwai waɗanda suke yin aiki. An maida mu kusan shekara 25 baya. An ce a kai 'ya'ya makaranta, an kai su, ga irin ibtila'in da yake faɗa musu, wa zai kai ɗiye shi? Saboda haka in da mun ci nasara hawa biyar, yanzu mun koma kusan kila ba mu ma da ɗaya. To kin ga wannan ya sake dawo da mu inda muka fara, ya kuma sake kawo wata sabuwar barazanar da kila mu ba mu da maganin ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.